Bismillahirrahmanirrahim. Babi na 21. To masu sauraro, a har kullum dai ina tuna muku, kar ku manta da ya mana liking haɗi da comment har ma da sharing domin ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne daidai inda muke cewa ina shiga na tarar da Marfu'a sai faman jijjiga Abrar take, amma ta ƙi yin shiru. Na je da sauri na karɓe ta ina tambayar ta ina madararta take. Tana can ɗaki, tun ɗazu nake bata ta ƙi sha. Anti kuma ba za ta shayar da ita ba. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ok, je ki ɗauko min. Na faɗa tare da zama bakin gado. Marfu'a ta fita ta je ta kawo min, na soma baiwa Abrar madarar. Tun tana ƙin sha har ta soma sha. Sai da na tabbatar ta ƙoshi sannan na ƙyale ta. Nan take kuma bacci ya awon gaba da ita. Sai a lokacin na dubi Riyam wacce ke faman kaɗa ƙafa tana haɗa rai. Masifa ce kawai ke cinta. Ƙin kula ta ne na bar mata ɗakin. Ina jin lokacin da na kawo bakin ƙofa ta ja dogon tsaki tare da zage-zage. Amma na yi buris na ƙi kula ta. Ina fitowa Gwaggo Dija ce ta ce kawo ta nan na rungume ta. Kukan ne fito da ni, sam Riyam ba ta da halin ƙwarai. Daga za a yi miki kishiya sai ki wuce ga 'yan laɓuɓuwa. Wani daɗi na ji na je na ɗora Abrar kan cinyar Gwaggo Dije, sannan na bata madararta. Cike da kulawa na ce, Yasin, an tafi makaranta ko? Ta ja baki ta ce wai ba. Kafin ita ma ta dawo ta tsiri tata masifar ta koke-koke. Sai ka ce gare ta faro mutuwa. Ya zancen dakta kuwa? Na shafi gefen wuyana na ce sun tafi Zamfara. Sai na soma tafiya ina nufar ƙofar fita. Ina jin lokacin da Gwaggo Dija ke cewa Allah ya sa su yi hatsari su mutu kowa ya huta. Na girgiza kai kawai, ashe mai hali ba zai fasa halinsa ba. Gwaggo Dija kuwa Jafar na gusawa ta ƙurawa fuskar Abrar ido. Zuciyarta sai ƙara tunzura ta take akan abin da ta ƙudurta. Sai da ta waiga ta ga babu kowa kafin ta matse hancin Abrar. Nan fa ta fara shure-shure, baccin ma da take yi baiwar Allah sai da ta farka. Idanuwanta duk suka fito waje. A haka har sai da ta bar motsi. Gwaggo Dija ta shafa mata ido kafin ta tura kujerarta can kusa da ɗakin Marfu'a. Tana kiranta. Marfu'a ta fito. Gwaggo Dija ta ce karɓe ta, tuntuni ta yi bacci. Ba tare da wani tunani ba Marfu'a ta karɓe ta. Gwaggo Dija kuwa cike da murna ta koma ɗaki. Sai ta tarar da Yasin zaune tana kuka. Ta daɓe bakinta ta ce ke kuma yaushe kika shigo? Bata ko ɗago kai ta dube ta ba, ta shiga gaba da kukanta. Ban dawo gidan ba sai bayan sallar magariba. Yau na zaga gari sosai. Na je duk inda na wakilta wani a harkar business ɗina. Na kai masa ziyara domin jin yadda ta kwana a ragaya. Rai a jagule na wuce ɗaki na, wanka na so mai. Ina jin ƙuna a raina. Haka na fito na ɗaura alwala, komai ban shafa ba. Na saka turare na fito falo. A falo na zauna ina kiran Riyam. Kamar minti 5 kafin ta fito. Cikin wata isa da taƙama da kumbure-kumbure. Ido kawai na tsira mata. A wannan lokacin da dukiya ta ke neman bankwana, ita ma ta haɗa kai da rashin mutunci suke gasa min aya a hannu. Baki ga na dawo ba? Na tambaye ta. Eh, me zan ma? Babu abin da ya dace ki yi min? Ta taɓe baki ta ce kaga tafiya ta, tunda dai baka faɗi dalilin da ya sa ka kira ni ba. Ina Abrar? Tana wurin Marfu'a. Sai kuma ta ƙwala kiranta. Daga kicin ta fito tana amsawa. Ki kawo masa ‘yarsa, cewar Riyam tana mai komawa ɗakinta. Marfu'a ce ta ce bacci take, bari na ɗauko ta. Ina zaune ta je ta ɗauko ta haɗi da miƙo min ita. Ina karɓar ta jikina ya bani ba lafiya ba. Jijjiga ta na so mai tare da tambayar Marfu'a. Tun yaushe ta fara baccin? Tun da rana wajen ƙarfe 11 bata farka ba har yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na furta bayan na kai hannuna saitin hancinta. Na ji bata numfashi kwata-kwata. Ta mutu ai. Riyam, Riyam, fito.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Abrar fa bata numfashi. Na faɗa a firgice cikin ɗaga murya. Riyam da duk sauran mutanen gidan suka fito. Kamar wani ƙaramin yaro haka na soma hawaye ina cewa, shikenan, ita ma Abrar ta mutu. Jikin Abrar ya ɗauki rawa, ta zo ta duba Abrar ɗin kafin ta ce, inna lillahi. Ga sawun yatsu nan a hancinta, Marfu'a. Ko dai matse mata hanci kika yi? Marfu'a ce ta waro idanuwa cikin kuka ta ce, anti, me yake faɗa haka? Marfu'a, saboda kin ji na ce ita ce ta haɗiye mama shine kika kashe min ya? Kawai sai ta cikinta ta soma dukanta. Ni kuwa fuskar Abrar ɗin na ƙurawa ido. Tabbas ga sawun yatsu nan a hancinta, gefe da gefen wurin yayi ja sosai. Na ajiye ta gefe tare da ɗaukar wayata na kira babban likita. Babu jimawa ko ya zo, na miƙa masa Abrar na ce, ina so a yi binciken me ya saka ta mutu. Ya karɓe ta ya shiga da ita ɗakin duba mara lafiyar cikin gidan nawa. Kafin ya fito sai faman riƙe Riyam nake. Zuciyata na zafi na ce, ban san waye ya kashe min ya ba. Amma ya sani da zarar an gama bincike zan sa a kai shi can magarƙama. Gwaggo Dije na matsar kwalla ta ce, Riyam, kawai don kin bar santa sai ki kashe ta? Ban taɓa tunanin ƙiyayyar taki ta kai har haka ba. Ke ce kawai aka yi wa illa? Ina ce twins ma sun tafi, ai kenan. Me kika ga Yasmin ta yi? Sai ma rungumar addini da ta yi ta koma ga Allah. Riyam ta tsaya cak da kukan da take. Na yi tunanin nutsuwa ce ta yi. Sai da na ga ta miƙe ta je ta wanka wa Gwaggo Dije mari. Kafin ta saka kafa ta yi mata wani uban kwatufan da ya sa ta wantsila can baya. Yasin na tsaye ko kanzil bata ce ba. ‘Yan aiki ne ma suka ji tausayin gwaggon suka tayi da ita ta koma kan kujerarta. Daidai nan likita ya fito yana mai cewa tabbas an yi amfani da toshe mashaƙarta ce har sai da rai ya halinsa. A binciken da na yi kuma sawun yatsun na jikin hancin. Da buƙatar a kira 'yan sanda kenan. Zo ka gwada yatsun kowa da ke gidan nan. Wallahi sai na ɗaukar wa 'yata fansa. Ko da kuwa ni ne aka samu da laifin. Na yi furucin ina kallon kowa ina auna yanayin duɗewarsa. Gwaggo Dije kawai na ga tashin hankali a kan fuskarta. Haka aka bi layi aka auna yatsun kowa. Har nawa kafin mu tsirawa likita ido kuma muna kallon sa. Ka yi shiru baka ce komai ba. Na faɗa cike da ƙosawa na son makashin. Likitan dai ya ƙare wa kowa kallo kafin ya tsayar da dubansa akan Marfu'a. Ya ja dogon numfashi ya ce, an samu wanda zanen hannunsa suka zama daidai. Amma ni kaina na yi mamaki sosai. Me wannan 'yar jaririyar ta aikata na laifi har da za a kashe ta? Ya yi furucin idanuwansa akan Marfu'a, wacce gwiwoyinta suka yi sanyi ganin ita yake kallo. Kasa tsayuwa ta ta zube a ƙasa tana gunjin kuka tana cewa, wallahi ban yi mata komai ba. Cikin tsawa likitan ya ce, me shatin hannayenki suke a kan hancinta? Wani irin ja da baya nai na zauna a kan kujera. Kaina na juyawa kamar zai tsage. Ido na ƙurkan Marfu'a sam. Na kasa yadda za ta aikata wannan aikin. Riyam da Yasin ne suka ɗauki wani marayan kuka lokaci guda, yayin da Gwaggo Dije ke zagin Marfu'a har da tsine mata. Kafin ta nufi inda ake ajiye waya ta kira 'yan sanda. Na muke ina ƙoƙarin hana ta, sai dai tuni ta sanar da su. Muna nan jigum-jigum sai ga sun shigo. Gwaggo Dije ce ta nuna Marfu'a ta ce, kun ganta nan. Ita ce ta kashe min 'yar jikata, ku tafi da ita. Likita ya miƙa musu takardar shaidar kafin su saka wa Marfu'a anka. Riyam ta riƙe ƙafafuwanta tana cewa, don Allah ku ƙyale ta, ita kawai ta rage min a duniyan nan. Na rasa komai nawa, ku rufa min asiri kar zuciyata ta buga. Ɗan sandan bai saurare ta ba ya tusa ƙeyar Marfu'a gaba. Har sun kai bakin ƙofa Yasin ta ce, ku dakata. Ba ita ce ta kashe ta ba. Suka juyo da sauri, ɗan sandar ya ce, kar ki raina mana hankali. Bayan hujjar da likitan ya ba mu? Gwaggo Dije ce ta ce, kar ku saurare ta, ku tafi da ita, wallahi ita ce, ita ce. Yasin ta girgiza kai ta ce, Gwaggo, Ki ji tsoron Allah ki faɗi gaskiya. Kin fi kowa sanin ba ita ce da laifin komai ba. Sharri kawai kike son yi mata. Sai a lokacin na miƙe tsaye na ce, Yasin, faɗa min gaskiya, wa ya kashe ta? Ta zo kusa da ni ta tsaya tana kallon Gwaggo Dije, wacce ta wani ƙanƙance ido. Da hannu Yasin ta nuna Gwaggo. Gwaggo ce ta matse mata hanci a gaban idanuwana kafin ta kira Marfu'a ta ce ta karɓe ta, ta yi bacci. Gwaggo Dije ce ta soma tafa hannuwa, la ila Yasin, sharri zaki mun? Daga ki rasa twins ɗinki? To ai su mahukunta ba jahilai ba ne, da hujja suke aiki. Yasin ta saki wani murmushi mai ciwo kafin ta ce, wannan ne yasa ne miki bidiyo lokacin da kika aikata zunubin. Jin furucinta ya sa Gwaggo Dije fara kuka tana cewa, dan Allah Jafar, ka rufa min asiri. Wallahi tallahi shirin shaiɗan ne da kuma tunanin kar mugun ruhin na ya sake dawa ya amfani da Abrar ɗin ya haɗiye ni. Ɗan sandan ne ya ɗauke Gwaggo da mari ya ce, ka ji min tsohuwa 'yar daba? Wato ke kika shirya komai ko? Amma ya aka yi aka samu zanen yatsun wannan? Ya nuna Marfu'a. Yasin ce ta ce Gwaggo na zaman jiran ta ji koke-koke amma ta ji shiru. Shirin ta sake komawa ɗakin Marfu'a sai ta tarar tana bacci. Sai ta buɗe fuskar Abrar ta ga shatin yatsunta sun fito, shine fa. Ta ɗauki hannun Marfu'a ta ɗora. Duk na yi bidiyo ba tare da ita kanta ta sani ba. Yasin ce ta je ta ɗauko wayarta ta kawo aka nuna kowa ya gani. Sannan aka cire wa Marfu'a ankwar aka tafi da Gwaggon. Na so a rufe Abrar cikin daren nan amma sai na haƙura na ce a bari har safiya. Ba tare da na san illar da hakan zai kawo ba. Can ɗaki aka saka gawar Abrar tare da ƙure sanyin AC. Sallar isha a gida na ita. Riyam ta zo ta wani lafiya a jikina sam mun kasa runtsawa. Duk mun yi jigum-jigum kowanne da abin da ke ransa. Wuraren ƙarfe 12 na dare na soma jin wata irin iska mai ƙarfi. Kamar ba a cikin ɗakin muke ba. Labulayen ɗakin mu sai tashi suke yi sama. Yayin da duk windunan suka buɗe suna ba da garam-garam. Daga bisani kuma na koma jin takun gudun doki a saman rufin ɗaki. Riyam ce ta riƙe ni gam ta ce, wai kana jin abin da nake ji kuwa? Ban kai gaba ta amsa ba muka jiyo sautin kukan Abrar ya karaɗe duk ilahirin gidan. Da sauri na janye ta na je na buɗe ƙofa na fita. Hasken gidan ne ya soma yin wasa yana ɗaukewa haɗi da dawowa. A haka na ƙarasa inda nake jin kukan Abrar ɗin. Ƙofar ɗakin da kanta ta buɗe, hakan ya bani damar ganin Abrar a tsaye kan ƙafafuwanta. Fuskarta na kallon can gefe. Gashin kan da na tsira wa ido yadda ya koma fari sal duk ya miƙe tsaye. Tana waigowa muka haɗa ido da ita ta buɗe bakinta masu haƙora huɗu. Kafin ta yi tsalle ta fita ta can saman ɗaki. Ba tare kuma da ya nuna alamar an fita ɗin ba. Ƙarar faɗuwar da na ji ce ya sa na juya da sauri. Riyam ce ashe ta biyo ni. Na cicciɓe ta na koma da ita can falo. Ruwan sanyi na zuba mata sannan numfashinta ya dawo ta fashe da kuka ta riƙe ni gam. Sannan a hankali wannan yanayin ya fita, komai ya dawo normal. Don masifa haka muka ƙara komawa ɗakin Abrar ɗin. Wayan babu gawata sai zanen da aka rufe ta. Falo muka sake dawowa muka yi jigum-jigum. A can ɓangaren Gwaggo Dija kuwa sai da suka lallashe ta. Kana suka rufe ta can cikin raga. Ɗakin sai wari yake ga shegen sauro. Sai kuka take tana tsine wa Jafar. Sam ta kasa yin bacci sai faman zage-zage. Shegen yaron da a ce tun farko ya yarda da ƙungiyar nan, da yanzu ina can ƙasar waje cikin Turawa na samu ɗan saurayi na aure. Mahaifi yara masu kyau, Allah ya tsine wa Jafar. Daga can nesa da ita ta ji an ce, ai ba ke ce uwarsa ba balantana ta bisa. Wane ne a nan? Gwaggo Dija ta yi tambayar don sanin ita kaɗai ce kawai a ɗakin. Yanzu kuma ga wata murya ta basawan maza. Mutuwar ki ce da kike guje ma. Ya ba ta amsa kafin ya bayyana kansa. Gwaggo Dije ta fito da idanuwa ganin Abrar ce ta mata fatalwa. Da sauri ta soma jan ƙugu har ta isa bakin ƙofa ta soma jijjiga ta. Ko Allah zai sa 'yan sandan su ji su buɗe mata.
Ki bar wahalar da kanki, dukkansu na saka su dogon bacci. Su da farkawa kuma sai dai in na fita daga nan. Ya sake faɗa tare da yin kwance ya soma canza fuska zuwa maciji. Gwaggo Dije ta rintsa idanuwanta cikin tashin hankali. Tun da soma fitsari da zawo daga nan. Dan Allah ka yi haƙuri, kar ka haɗiye ni. Ni ba zan haɗiye ki ba, don baki da sauran amfani. Iya jininki kawai zan sha. Babu shiri ta buɗe idanuwa sai ta gan shi gab da ita. Numfashin da na ya fara barazanar ɗaukewa. Babu zato babu tsammani ta ji ya kafa mata cizo a ƙafafuwanta, duk ya huda su. Azaba raɗaɗi suka ziyarce ta. Haka ya dinga bin jikinta yana kafa haƙoransa. Har sai da ta gwammace ta mutu, amma shiru ko doguwar suma. Sai da ya galabaitar da ita ta fita hayyacinta sosai. Duk ya ɗura mata guba sannan ya kashe ta. A wannan lokacin ne kuma spirit ɗin da ke jikin Abrar ya ɗauki alkawarin ba zai sake tako duniyar masu rai ba. Muna nan zaune a falo iska ya ƙara tasowa. Riyam ce ta riƙe ni tana cewa ƙila ya zo mai da ita ne. Ni ne na ce, ni ma haka nake tunani. Shiru bata ƙara cewa komai ba har iskan nan ya tsagaita. Muna zuwa kuwa muka tarar da gawar Abrar. Washe gari tun ƙarfe 7 aka yi mata wanka tare da sallah aka kai ta makwancinta. Muna nan zaune ni da abokaina da suke ta jajanta min yadda nake rasa ‘ya'yana. Na sami kira daga 'yan sanda kan cewa Gwaggo Dije fa ta mutu. Tun kafin na je na kira su Kawu Hassan. Bayan mun je mun karɓo gawarta, na biya kuɗi aka yi mata wanka, aka yi mata sallah, muka kai ta. Baiwar Allah ya sai kuka take, haka Maryam da Marfu'a. Bayan sadakar uku ne su Kawu suka koma. Sai a lokacin ne na ɗan samu kaina na soma bibiyar kiraye-kirayen da na samu, ciki har da lambar Najeriya. Ina kira Dr. Hanna ta ɗauka ta soma yi min shagwaɓa da kuma ƙorafi. Sai na bari ta ƙarasa sannan na sanar da ita abin da ya faru. Kuka ta shiga yi wiwi, ina ba ta haƙuri tare da yi mata alƙawarin cikin sati mai zuwa zan shigo. Rana zafi inuwa ƙuna, duk cikinmu ni ne mai dama-dama. Kasancewar ina da Dr. Hanna wacce ke ɗan kore min damuwa. Riyam ta hau dokin zuciya ta ƙi saukowa. Duk yadda nake sauke kai ƙasa ina rarrashinta. Tafiyar ma da zan yi Zamfara sai na shirya sai ta tsiro da wani sabon salon iskancin. Ta yi ta amai kamar ranta zai fita. A dole nake fasawa. Tuni ita ma Dr. Hanna ɗin ta soma fushi da ni. Ga bikinmu sai ƙara matsowa yake. Ganin tafiyar ta wace ba ta so sai na baiwa Dr. Hanna haƙuri. Akan zan je in ana saura kwana 2 bikin. Da wannan ne na samu Riyam ta ɗan tsagaita fushin. Har haƙƙina ma ta bani, wanda hakan ba ƙaramin daraja ya ƙara cire mata a zuciyata ba. Satin bikinmu na damƙa mata mukullin mota. A ranar mun ragargaji sabon amarci. Luf ta lafiya a jikina ta dawo Riyam ɗinta har da shagwaɓa take yi. Da ƙyar na cire ta a jikina na je na wanka. Sam ban sanar da ita yau na shirya tafiya Zamfara ba. Sai dai kawai ta neme ni ta rasa. Ina tsaka da wanka ta shigo, muka yi tare muka fito. Da taimakon da na shirya tsaf ita ma ta shirya. Sannan muka fito zuwa dining table. Tsimin soyayyar ne ya motsa, a plate ɗaya ta zuba mana muka ci. Bayan mun gama, cike da dabara na ja ta zuwa ɗaki na kwantar da ita na rufa mata bargo. Har da ɗan jijjiga ta na ce, "Ki huta sosai baby na. Dan in na dawo na sake samun irin wannan kulawar da aka yi min daren jiya." Sai ta kanne min ido ɗaya, ta saki murmushi mai ɗan sauti. Kafin kuma ta gimtsa fuska ban tambayi ko menene ba. Na yi mata kiss a goshi na fice. Ɗakina na je na zuba kaya a ƙaramin trolley na fito. Har sauri nake na ji muryarta tana cewa, "Ina za ka je?" Da sauri na jiyo ta ƙara haɗa rai ta ce, "Wai tafiya za ka yi ba tare da ka yi min sallama ba?" Murya na rawa na ce, "Na yi tunanin kin yi bacci ne." "A'a, mutuwa ne. Wallahi in ka tafi ban yafe ba sai Allah ya bi min haƙƙina." Kawai sai ta fashe da kuka. Cike da ƙosawa da mugun halinta na ce, "Riyam, saboda kawai kin ga ina lallaɓa ki, Shine kike ƙara ƙaimi wurin tsiro da sababbin rashin mutunci? To tafiya ta babu fashi. Ba dan ke kaɗai aka halicce ni ba. Ina gama faɗa na fice, direba ya kai ni can na shiga jirgi. Har muka kai ina tunanin halin da na bari yau. Ni kaina ban ji daɗin abin da na yi mata ba. Amma na ga alamu.
Ina masu buƙatar ingantaccen man gyaran gashi? To albishirinku, ga mu mun zo muku da wani ingantaccen mai na gyaran gashi. Ingantaccen mai ne da yake saka tsawon gashi, baƙin gashi, sannan yana saka laushin gashi. Uwa uba kuma yana ɗauke da sinadaran magunguna da ke kashe duk wata cuta da ke cikin gashi, da yake janyo kakkaryewar gashi ko kuma amosari. Sannan in dai kina amfani da wannan man gyaran gashin na MB, babu ruwanki da yin shampo, saboda shi wannan man gashin yana ɗauke da wani sinadarai da ke sa laushin gashi, wanda gashinki zai dinga kasancewa kamar ko da yaushe kina yi masa shampo ne. Akwai wanda za ki ga gashinsu yana kakkaryewa musamman a wannan lokaci na sanyi. Wannan man gashin na MB yana hana kakkaryewar gashi, yana ƙara tsawon gashi da kuma santsi gami da laushi. Sannan a koda yaushe gashinki zai kasance cikin ƙamshi ne, saboda akwai sinadaran saka ƙamshin gashi a cikinsa. Maza da mata duka suna iya amfani da wannan man gashi na MB domin yana saurin tofo da gashi, musamman mazan da suke son ajiye ƙasumba ko kuma saje. Kaga ƙasumba ta kwanta ta yi lif tana sheƙi da walwali. Sannan ga matan da suke buƙatar gashinsu ya tsiro waɗanda ba su da gashi kwata-kwata, za ku iya amfani da wannan man gashi na MB. Sannan ga masu buƙatar setinsa gaba ɗaya, akwai mansa da kuma sabulinsa. Muna iya aika kayayyakinmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Saudiya, Amerika, Germany, kai da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba. Idan ma a Najeriya kike, za ki iya odar maganinki mu kai miki duk inda kike. Sannan kayayyakina a wajena kaɗai ake iya samunsa. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 07063333360. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan nambar 0597343849. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar 070324949.